أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Nura Hussein ina gode wa Allah da ya bani wannan dama a yau ranar Juma'a nake so na gabatar da wannan ɗan takaitaccen bayani. Na farko dai, ina goyon bayan tsarin da aka kawo don tace ma'ana masu fitowa a cikin fina-finai da masu shiryawa da masu ba da umarni da masu rubutawa da dukkan waɗansu ɓangarori, ba don komai ba saboda a tsaftace kuma a gyara ita wannan sana'a. Duk mai kishin wannan sana'a zai so a yi wannan tsari ba don komai ba saboda a rage wato mutanen da suke ƙoƙarin jawo mata zagi ko zubewar mutunci. Na tabbatar akwai mutanen kirki da suke ta ƙoƙarin ganin cewa wannan sana'a ta ingantu, ta zama abar alfahari, ta zama abar dogaro, musamman ganin yadda matasa ne suka fi yin wannan sana'a. Amma duk mai kishinta zai so a tsaftace ta, a yi mata mashiga guda ɗaya, a yi mata kuma katanga daga dukkan wani abu da ba a so. Don haka ina goyon bayan wannan kwamiti da aka kafa ƙarƙashin Alhaji Shehu Hassan Kano. Ya cancanta, mutumin kirki ne, mai mu'amala ne, mai kuma girmama mutane ne. Don haka ina tabbatarwa daga zarar Allah ya bani damar ikon in dai da rai da lafiya na dawo ƙasa Najeriya, to insha Allahu zan zo nima in shiga cikin wannan tsari domin nima in bi doka, a tace ni, a tantance ni, a tabbatar na bi doka. Shi kuma shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i na jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afakallahu, sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ji kan magabatanka, Allah ya kula da zuri'arka. Alfarmar wannan ɗaki, Allah, duk mutumin da ikaro da Afakallahu kowane ne akan rashin gaskiya, Allah ka karya shi, Allah kar ka ƙyale shi. Allah ka dubi wannan sana'a da ɗimbin mutane suke rayuwa a cikinta, sannan rayuwa da mutunci da tarbiyoyin 'ya'yan mutane suke cikinta. Allah ka dubi wannan sana'a, ka taimaki wannan bawa naka mai kishi jajirtacce da ya ce zai tace wannan sana'a. Alfarmar wannan birni na Makka, alfarmar wannan ɗaki na Ka'aba, alfarmar waɗannan masallatai na Madina da na Makka, alfarmar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi.